Dan wasa Endrick ya bayyana farin cikinsa bayan ya zura ƙwallaye uku a karon farko a rayuwarsa a wasan da Lyon ta doke ƙungiyar Metz da ci 5-2 a gasar Ligue 1 a ranar Lahadi, inda ya dage kan cewa shawarar da ya yanke ta barin ƙungiyar Real Madrid a matsayin aro ita ce daidai. Dan wasan ya ce, "Wannan shine hat-trick na farko a rayuwata, ina matuƙar farin ciki, wasa ne mai ban mamaki, rana ce mai ban mamaki a rayuwata," inji dan wasan Philip Endrick da yake jawabi ga masu suka waɗanda suka yi tambaya game da komawarsa Ligue 1 watanni 6 kacal kafin gasar cin kofin duniya. Dan wasan gaban ɗan asalin ƙasar Brazil ya ƙara da cewa, "Ina ganin zan yi kyau sosai a wannan gasar, ina da ƙarfin jiki tare da yawan tashin hankali, ina son hakan, ba kuskure bane ba, rayuwa haka take, rayuwata ta kasance mai wahala a koda yaushe, bata taɓa zama mai sauƙi ba, ina ci gaba da inganta akan girman da nake samu daga mutanen da ke kewaye da ni, wannan shine kawai farkon." Endrick ya kuma yi magana mai daɗi game da gogewarsa a Lyon zuwa yanzu. "Mutane sun sha gaya mini cewa Lyon babbar ƙungiya ce kuma ya kamata in zo in buga wasa a nan, kuma gaskiya ita ce ƙungiyar hakika tana da kyau sosai. Lyon wuri ne mai kyau, ina da sa'a sosai kuma ina jin daɗi sosai a nan. Wannan ƙwallayen suna da matuƙar muhimmanci a gare ni domin sun taimaka ma ƙungiyar ta yi nasara, kuma ina matuƙar farin ciki zan iya ba da gudunmuwa ga ƙungiyar, kuma ina jin kamar na cancanci hakan, kamar Allah ya gaya mini wannan shine wurin da ya dace da aikina. Kowace rana, kowane lokaci ina son in taimaki ƙungiyar." Dan wasan ya nuna irin kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsa da abokan wasansa da kuma ƙungiyar, inda ya bayyana cewa akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da abokan wasana, magoya baya da ma'aikatanmu. Za mu ci gaba da aiki tukuru kuma mun riga mun mai da hankali kan wasan da za mu buga. A nan kuma za ku ji cewa tsohon dan wasan ƙungiyar Manchester United Gary Neville ya kasa yarda da yadda Manchester United ta lashe wasanni biyu na farko a ƙarƙashin koci Michael Carrick bayan sun doke ƙungiyar Arsenal da ci 3-2. Da aka tambaye shi bayan wasan ko zai iya tunanin Red Devils za ta samu maki 6 daga wasanni biyun da suka yi da ƙungiyar Manchester City da ƙungiyar Arsenal, sai ya amsa da cewa, "A'a, ba za ka yi tsammanin hakan ba. Wannan babban sauyi ne kuma yana sa ka yi mamakin yadda a cikin ɗan gajeren lokaci komai ya tafi daidai." Ƙungiyar Red Devils ta koma matsayi na huɗu a teburin gasar Premier League a kakar wasa ta bana bayan ta yi nasara akan ƙungiyar Arsenal, kuma tana da sauran wasanni 15 da za ta buga a wannan kakar. Tsohon kocin Arsenal shi ma Arsene Wenger ya yaba koci Michael Carrick bayan ya taimaka ma ƙungiyar Manchester United da doke ƙungiyar Gunners da ci 3-2. Da yake magana da jaridar Sport game da yadda Carrick ya canza Red Devils, Arsene Wenger ya ce Manchester United tana da kyakkyawan tsari da haɗin kai, Arsenal tana da ƙarfi amma ba ta wasa da tsafta. Yadda Manchester United da doke City da kuma Arsenal suna wasa cikin gamsuwa, nasara a waje da ci 3-2 a wasan da suka buga, dole ne in taya Carrick murna. Carrick ya ci nasara a wasanni biyun da yi a matsayin kocin riƙon ƙwarya na Manchester United, kuma zai yi ƙoƙarin ya ci gaba da hakan a gasar Premier League da za su fafata da ƙungiyar Fulham. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid ta samu gagarumin sauyi a ƙarƙashin koci Alvaro Arbeloa bayan fara kakar wasa mai wahala bayan da ta sha kashi a hannun ƙungiyar Albacete a gasar Copa del Rey. Ƙungiyar ta mayar da martani da nasarori uku a jere, ciki har da kayar da ƙungiyar Monaco da mummunan hukunci inda ta zura mata ƙwallaye 6-1 a gasar zakarun Turai, da kuma nasara a hannun ƙungiyar Villarreal da ci 2-0, da kuma nasara a hannun ƙungiyar Levante da ci 2-0. Majiyoyi sun ce yanayin ya inganta sosai idan aka kwatanta da makonnin ƙarshe na lokacin tsohon koci Xabi Alonso, inda 'yan wasa ke mayar da martani. Mai tsaron gida Thibaut Courtois ya yi tsokaci cewa wataƙila wani abu ya fi kyau yanzu yayin da Real Madrid ta nuna ƙarfi da matsin lamba mai ƙarfi akan Villarreal. Matsalar raunin da ƙungiyar Real Madrid ke fuskanta a baya ta tilasta ma Alvaro Arbeloa yin amfani da 'yan wasan baya da suka burge a wasan Villarreal, ganin cewa Antonio Rudiger, Eder Militao, Ferland Mendy, Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Arnold ba su buga wasan ba. Kocin ya sanya ɗan wasa Alvaro Carreras da kuma ɗan wasa Dean Huijsen da kuma ɗan wasa Raul Asensio da kuma ɗan wasa Federico Valverde a cikin 'yan wasan baya, kuma har yanzu suna cikakken tsaro. A cewar jaridar The Athletic, Huijsen yanzu ya samu cikakkiyar lafiya bayan ya buga wasanni cikin rashin jin daɗi a ƙarshen shekarar da ta gabata. Ma'aikatan ƙungiyar suna ci gaba da damuwa game da rashin ɗan wasa Antonio Rudiger, Eder Militao, Mendy, duk da cewa ana sa ran Rudiger zai dawo bayan fafatawa da za su yi da ƙungiyar Rayo Vallecano a ƙarshen mako, yayin da Militao da kuma Mendy za su ci gaba da murmurewa a cikin gida. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid za ta yi rashin ɗan wasan ta Trent Alexander-Arnold da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger a wasan da za su fafata da ƙungiyar Benfica a gasar zakarun Turai, kamar yadda jaridar Cadena SER ta ruwaito. 'Yan wasan bayan biyu sun kasa murmurewa a lokacin wasan zakarun Turai kuma ba za a yi kasada da su ba, yayin da ƙungiyar ke ci gaba ɗaukar matakin taka tsantsan yayin da suke murmurewa daga mummunan raunin da suka samu. Antonio Rudiger yana fama da matsalar gwiwa wadda ta same shi a farkon kakar wasa bayan da ya fuskanci wata babban matsala ta tsoka wadda ta sanya shi ya ɗauki lokaci yana jinya. Duk da cewa kwanan nan ya ƙara himma wajen murmurewa, ma'aikatan lafiya na Real Madrid ba su ɗauke shi a matsayin Wanda zai iya dawowa a wasan gasar zakarun Turai ba. A halin yanzu Trent Alexander-Arnold yana murmurewa daga raunin tsokar da ya samu a cinyarsa ta dama, matsalar da ta hana shi yin wasa tun a watan Disamba kenan. Dan wasan bayan na dama yana samun ci gaba sosai, amma ƙungiyar har yanzu ba ta son hanzarta dawowarsa kafin a kai ga cikakken lafiyarsa a wasa. A cewar wannan rahoton, ana sa ran 'yan wasan biyu za su dawo a wasan da Real Madrid za ta fafata a gasar La Liga, inda aka yi hasashen dawowarsu a wasan da za ta yi da ƙungiyar Rayo Vallecano a ranar Lahadi, ko kuma wasan da za su yi da ƙungiyar Valencia a gidan ƙungiyar ta Valencia a ranar 8 ga watan Fabrairu. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na cikin gaggawa don tabbatar da makomar manyan 'yan wasanta, inda tattaunawar kwantaragi da ɗan wasan tsakiya Fermin Lopez ke kan gaba, kuma ana sa ran kammala shi nan ba da jimawa ba. A cewar Fabrizio Romano, an shirya sabunta kwangilar kuma zai ƙunshi ƙarin albashi, kuma yana nuna sha'awar ƙungiyar na riƙe ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan wasanta na gida. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya kasance fitaccen ɗan wasa a ƙungiyar farko a wannan kakar, inda yake ba da gudunmawa akai-akai na ƙwallaye da kuma taimakawa wajen zura ƙwallo. Kwantaragin Lopez na yanzu zai ci gaba har zuwa shekarar 2029, amma rahotanni sun ce Barcelona na ta yin tsawaita kwantaragin wanda zai ci gaba da zama ƙungiyar har zuwa shekarar 2031. Wannan matakin ya zo ne a daidai lokacin da wasu ƙungiyoyi ke sha'awarsa, ko da yake rahotannin baya-bayan nan sun nuna cewa Barcelona ce ke da iko sosai kan tattaunawar. Daraktan wasannin Deco da wakilin Lopez, wato Xavi Jimenez, sun gudanar da tattaunawa a hankali a cikin 'yan makonnin nan, inda club ɗin ke da niyyar tabbatar da makomar Lopez na dogon lokaci kafin sha'awar waje ta sake bayyana. Wannan mayar da hankalin kan riƙe manyan haziƙan wani ɓangare ne na dabarun faɗaɗawa, yayin da Barcelona kuma ke shirin ci gaba ɗaukar sabbin 'yan wasa matasa a ƙungiyar Barcelona B don ƙarfafa tsarin ƙungiyar farko. A nan kuma za ku ji cewa koci Diego Simeone ya ƙara ɗan wasan gaba na ƙungiyar Atletico de Madrid, wato Julian Alvarez, kafin wasan La Liga da suka fafata da ƙungiyar Mallorca a ranar Lahadi. A daidai lokacin da ake tantama kan yanayin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina a yanzu, Alvarez mai shekaru 22 ya koma ƙungiyar Atletico Madrid daga ƙungiyar Manchester City watanni 18 da suka gabata akan euro miliyan 81.8, inda ya ji daɗin kakar wasan farko mai ban sha'awa da ƙwallaye 17 da kuma taimakawa wajen zura ƙwallaye huɗu. Duk da haka, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 ya sha wahala a wannan kakar, inda ya zura ƙwallaye bakwai kacal a wasanni 20 da ya buga, kuma ya jure wasanni tara ba tare da ya zura ƙwallo ba. Da manema labarai suka tambaye shi ko magoya baya ya kamata su ci gaba da goyon bayan Alvarez, Simeone ya mayar da martani da ƙarfi, inda ya ce, "Da gaske kuna tambaya, kana tambaya akan ya kamata a goya mai baya?" Kocin ya ce gaskiyar magana ita ce Alvarez yana magana ne da kansa saboda sunan da yake da shi, ikon da yake da shi da kuma aikin da yake ginawa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Kylian Mbappe yana zura ƙwallaye da yawa a Real Madrid, amma har yanzu Ballon d'Or bata yi masa daɗi ba, inda ɗan wasa Harry Kane da kuma Erling Haaland har yanzu suna akan gaba a jerin 'yan wasan da ake tunanin za su iya lashe wannan kyautar ta Ballon d'Or fiye da ɗan wasan. Tsohon tauraron Real Madrid Eden Hazard ya bayyana abin da Kylian Mbappe zai yi domin lashe kyautar da aka fi sha'awa a ƙwallon ƙafa. Hazard ya ce zai buƙaci ya lashe gasar zakarun Turai, La Liga da kuma yin nisa a gasar kofin duniya, amma ba ni da wata damuwa game da shi, tabbas zai lashe kyautar Ballon d'Or, inji tsohon ɗan wasan Eden Hazard. Mbappe yana ɗaya daga cikin ƙungiyar da tafi kowace kyau a duniya da ta lashe waɗannan kofunan. Ɗan ƙasar Faransa yana buƙatar ci gaba da yin wasa kamar yadda yake yi. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United da ƙasar Denmark Rasmus Højlund yana buga kakar wasa ta bana a matsayin aro a ƙungiyar Napoli, kuma yana ganin zai iya ƙulla kyakkyawar alaƙa da ɗan wasa Romelu Lukaku idan suka fara wasa tare a gasar ta Italiya. Ɗan wasan gaban Belgium ɗin bai buga wasa a wannan kakar ba saboda raunin da ya samu a cinyarsa a lokacin wasannin share fagen shiga kakar wasa ta bana. A kakar wasa ta bara, Lukaku ya zura ƙwallaye 14 fiye da kowane ɗan wasan Napoli, wanda ya zo na biyar a gasar ta Serie A. "Lukaku ya taimaka mini sosai tun bayan dawowarsa daga murmurewa a Belgium, ya kasance tare da ƙungiyar sau da yawa," in ji Rasmus Højlund. "Muna taimakawa juna a filin wasa, yana taimaka ma kowa don samun gurbi da kuma wasa tare da juna. Ba ni da alhakin hakan, amma idan aka tambaye ni ko za mu iya yin wasa tare, sai na ce eh, ban ga dalilin da yasa ba za mu iya ba." A nan kuma za ku ci Real Madrid ta samu nasara mai muhimmanci a gasar La Liga a wasan da suka doke ƙungiyar Villarreal don ɗaukar ragamar jagorancin gasar La Liga. Kylian Mbappe ya zura ƙwallaye biyu, inda ya karya logon a minti na 47, sannan ya tabbatar da nasara a bugun penalty a lokacin da lokaci ya ƙare da bugun Panenka. Bayan wasan, Federico Valverde ya ce muhimmin abu shine a yi nasara kuma a ɗauki maki uku a wannan filin wasan wanda ko da yaushe yana da matuƙar wahala akan babban abokan hamayya. "Mun buga wasa mai kyau a rabin farko, amma ba mu da taɓa ta ƙarshe domin mayar da damammakin mu masu haɗari zuwa ƙwallaye, kuma hakan wani lokacin yana cutar da mu lokacin da muke kare kanmu. A rabi na biyu mun ɗan kwantar da hankali, kocin ya nemi mu motsa ƙwallo da sauri kuma mun yi, sannan ƙungiyar da ke hamayya da mu ta fito tana neman daidaita ƙwallon da sauri, muna ingantawa sosai. Mun ɗauki maki uku wanda shine abin da ya fi muhimmanci. Muna samun yanayi Cikin sauƙi. Ina ganin abu mafi muhimmanci shine idan ba mu da ƙwallo, dukkan 'yan wasan 11 suna son taimakawa juna da kuma kare kansu. Wannan yana amfanar mu. Idan muka kai hari, muna jin ƙarin annashuwa kuma muna da ƙarin sarari. Muna buƙatar ci gaba da inganta kuma zai sa mu zama ƙungiya mai kyau. Federico Valverde ya yaba wa ɗan wasa Thibaut Courtois saboda yadda ya amfani da damarsa da kuma amincinsa. Valverde ya ce, "Ko da yaushe ina cewa samun Courtois a cikin raga yana sauƙaƙa komai. Idan suka kai hari, mun san yana can a ƙarƙashin raga, kuma ko da yaushe zai kasance a wurin don yin ceto. Mu 'yan wasa dole ne mu yi ƙoƙarin rage damammakin gwargwadon iyawanmu, kuma ina ganin idan muka kare da kyau, godiya ce ga 'yan wasan gaba. Mun yi wannan ƙarin ƙoƙarin, don haka dole ne mu rage gudu kaɗan kuma mu iya cin ƙwallo kamar yadda zai yiwu. Wannan abin yabo ne ga kowa ga kowa." A ƙarshe kuma za ku ji cewa koci Xabi Alonso yana ɗaukar lokaci don sake samun ƙarfi bayan wani lokaci mai wahala da yana jagorantar Real Madrid. Yana ɗaukar abin da yake gani a matsayin lokacin hutu maimakon yin gaggawar komawa kan aikin koci. Ɗan ƙasar Spain ɗin bai gaggawar amincewa da damar farko da ta taso ba, yana mai da hankali kan imaninsa na dogon lokaci da kuma yanke shawara mai kyau. Ya ƙi aminta da tayin da Bayern Munich da Liverpool suka yi masa a lokacin bazarar shekarar 2024, yana jin cewa ba lokacin da ya dace ya gaba bane ba. Yanzu ya shirya sake jira, yana sane da cewa manyan damammaki za su dawo. Liverpool ta kasance ɗaya daga cikin mafi kyawun damammaki. An fahimci cewa shugabannin ƙungiyar suna ɗaukar Alonso a matsayin zaɓi na gaba, wataƙila tun daga shekarar 2026 zuwa shekarar 2027, kuma an ruwaito cewa tuntuɓar wakilinsa ta kasance mai kyau, kamar yadda jaridar AS ta ruwaito. Duk da cewa Arne Slot zai kammala kakar wasa ta bana, duk da sakamako daban-daban da kuma saka hannun jari mai yawa, Liverpool tana shirin yin shiri a hankali. Bayan barinsa daga Real Madrid bayan rashin nasarar da ya samu a wasan Super Cup da Barcelona, Alonso ya yi amfani da makonni 2 da suka gabata don samun hangen nesa. Ra'ayin komawa Anfield, inda ya shafe shekaru 5 a matsayin ɗan wasa, yana da matuƙar jan hankali, amma a yanzu ya ci gaba da haƙuri, yana mai da hankali kan murmurewa kuma yana zaɓar matakin da zai ɗauka na gaba. To jama'a masu bibiyar labaranmu, labaran namu anan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.